Shaye-shaye matsala ce da ta addabi al'umma ta kuma yi wa al'umma kamun kazar kuku. A domin haka kuwa ƙungiyoyi da dama, gwamnati, masana'antu har ma da kuma ma ƙungiyoyin kula da lafiyar ɗan adam suka haɗa taro na musamman wajen ganin an tabbatar da ƙaurewar wannan matsala daga cikin al'ummarmu. A yau shirin Matasa a 360 ta samu halartar taro na musamman da College of Art and Science da aka fi sani da CAS ta shirya domin jaddada mahimmancin yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wanda ta zamo ruwar dare musamman ma tsakanin matasanmu. Don haka muka halarci wannan taro don kawo muku abubuwan da suka gudana a cikin taron. Ku kasance da shirin Matasa a 360 na wannan makon don ganin irin tanadin da muka yi muku. Matasa a kowane fanni na duniya na taka muhimmin rawa wajen kawo sauyi a al'ummarsu, mai kyau ko mara kyau. Kasancewar su ke da alhakin tsara makomar kowace al'umma a matsayinsu na shugabannin gobe kuma ginshiƙin al'umma. Don haka tallafa musu, ƙarfafa musu gwiwa da kuma ɗora su akan gwadabe mai ɗorewa ya zama wajibi don tabbatar da ingancin rayuwarsu. Sai dai kuma matasanmu na cin tuntuɓe da matsaloli da dama da suke daƙushe rayuwarsu su kuma hana su sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyansu. Babba daga cikin irin waɗannan matsalolin kuwa shine al'adar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wato shaye-shaye. Matsalar shaye-shaye ya taka gagarumin rawa wajen daƙushe ci gabar al'umma da ya shafi fannoni da dama, kama daga fannin lafiya, tattalin arziki, zamantakewar al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Duba da irin wannan koma bayan da matsalar ta haifar ga matasa da al'ummarsu, ya sa gwamnati da ƙungiyoyi da dama suka yi kira da babbar murya da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tallafawa don yin yaƙi da fatauci da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi don tsarkake al'ummarmu daga wannan annobar. Directorate of Guidance and Counseling na College of Arts, Science and Remedial Studies, wato CAS, ta amsa wannan kira ta hanyar shirya taron kwana 2 don jaddada mahimmancin ƙauracewa shaye-shaye da kuma tunatarwa akan illolin da matsalar take haifarwa ga matasa da kuma ci gaban al'umma gaba ɗaya.
Ɓangare na mukhaddirat babu ta'azir. Hukuncin irin wannan shaye-shayen su ganye, su hodar iblis da sauransu yakan fara tun daga bulala har zuwa za a iya kashe mutum. Shi yasa wasu daga cikin ƙasashen musulunci kamar yankin Hijaz, ƙasashen Larabawa kamar Saudiya da sauransu, hukuncin shiga da mukhaddirat shine in aka kama mutum ya shiga da su za a kashe shi. A cikinsu ma akwai waɗanda suke kashewa saboda an kama mutum yana sha. Duk wannan musulunci ya tanadi waɗannan hukunce-hukunce ne domin yana daga cikin manufar musulunci kare hankalin mutum. Yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya wa ɗan adam shine hankali. Da hankali ne ɗan adam ya bambanta da dabba. Da hankali ne ɗan adam yake sanin waye ubangijinsa. Da hankali ne ɗan adam yake sanin manzon da aka aiko masa. Da hankali ne mutum yake sanin littafin da aka saukar dan shi. Da hankali ne mutum yake sanin suwaye iyayensa, suwaye maƙotansa, suwaye. To Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima ya ba mu hankali. Duk lokacin da mutum ya zo zai yi shaye-shaye, kamar bai gamsu da wannan ni'imar Allah ba ne, yake so ya fitar da wannan hankalin ya rayu babu hankali. Inda za ku san illan munin shaye-shaye wanda ya fi dukkanin wani laifi da za ka yi ma Allah illa. Akwai laifukan da sun fi shi girma a gurin Allah, kamar shirka, kamar kisan kai, kamar zinace-zinace. Laifukansu ya fi na shaye-shaye girma a gurin Allah, amma laifin shaye-shaye ya fi shi illa. To haka shaye-shaye zai buɗe ma ƙofa ne gurin aikata dukkanin wani sabon Allah. Zai sa ya zama na ba ka ganin girman Allah, ba ka jin kunyar Allah, ba kuma ka jin kunyar bayan Allah. Ba abin da ya dame ka, yanzu za ka yi ƙarya. Ku duba ku gani, duk mutumin da yake shaye-shaye ya fi kowa iya ƙarya. Kuma shi a ganinsa ba a ganewa. Yana ƙaryar amma gani yake ba a ganewa. Hakanan baya ganin girman iyayensa, yana cutar da iyayensa.
Kullum iyayensa cikin fargaba suke, har akwai iyayen da suke burin ina ma a ce babu shi, ko ina ma a ce ba a haife shi ba. Idan faɗa ya kai wannan jallin, ai yayi asarar zuwa duniya. A ce iyayen da suka haife ka suna da na sanin haihuwar, saboda jawo musu magana, saboda shaye-shaye.
An ƙawata taron da abubuwa daban-daban na ilmantarwa da nishaɗantarwa. Masana fannin lafiya, ƙwararrun malamai da ɗalibai sun gabatar da muƙabala akan irin hanyoyi da matakan da za a iya bi don magance wannan matsala ta shaye-shaye.
Don haka a takardar da muka gabatar, mun ba da shawarwari ga gwamnati da kuma sauran al'umma cewa a shawara ta farko da muka bayar a takardar da aka gabatar, mun ba da shawara cewa a samar da rehabilitation centers a wurare da dama, kamar irin su Hisbah Board duka suna da su, irin su NDLEA da sauran wurare, irin su Kiru da sauransu. Duka irin waɗannan rehabilitation centers ɗin a samar da su su wadatu. Sannan a makarantu da sauran wuraren ayyuka, za ki ga idan aka samu mutum yana shaye-shaye, in aka ce wancan ɗan shaye-shaye ne, sai su kore shi ko da a wurin aiki ne. To maimakon haka sai a samar da counseling centers a waɗannan wuraren. Idan aka samar da counseling center, aka samu kuma counselors, professional counselors, aka sa a gurin, koyaushe suna nan, da an ga wani yaro da wata tarbiyya mara kyau, ko da shaye-shaye ne ko wata tarbiyya ta daban, sai a kai shi wannan wurin na counselor. Idan a makaranta ne, za a ba shi shawarwari based on techniques da ake da su ko kuma approaches na counseling. Za a ba shi shawarwari, in Allah da ko bai daina 100% ba, akalla za a samu kaso 70% ya rage na wannan halayyar. Amma lokacin da aka ce an kore su daga makaranta ko daga gurin aiki, to ba a rage wannan halayyar ba, an ƙara ta ne a cikin al'umma. Amma in akwai gwamnati ta samar da counseling centers a makarantu da guraren ayyuka da sauransu, to ina tabbatar miki da cewa wannan a halayya da ake da ita ta shaye-shaye, wadda Kano mu muka fi kusan kowa shaye-shaye a yadda bincike ya nuna, to za a samu ƙarancinta insha Allah inda an bi waɗannan matakan.
Na yi role ne a kayin bayani akan yanayin harmful effect na wato shan taba ga matasa 'yan uwanmu. Kamar yadda na yi bayani a ciki a wajen program, mun ga cewar ita taba wanda abu ne wanda ake yin ta daga ganye na itatuwa, wanda wayannan ganye na itatuwa suke da matuƙar kawowa lalata wato wasu fanni na jikin mutum, wanda medical experts, masana akan ilimin lafiya, sun yi mana bayanai masu mahimmanci akan ita wannan taba. A yanda muka ga sun bamu kaso 30 na bisa ɗarin duka matasa na duniya suna ɗaukan wannan abun a mazaunin hanya ta magance wayansu matsalolinsu. Wanda mun ga ita wannan taba, wayannan masana ilimin lafiya sun gaya mana cewar akwai sama da chemicals wanda they are harmful sama da 40,000 a ciki, wanda daga cikinsu da yawa sukan kawo kansa a jikin ɗan adam. Wayannan abubuwa mun gansu, akwai kamar su nicotine, akwai su benzopyrene da sauran harmful chemicals wanda suke cikin wannan taba. Sannan a cikin bayananmu mun nuna irin fotuna na yanayin yanda ita wannan taba take lalata fanni na jiki na jikin ɗan adam, kamar abin da ya shafi ƙoda, abin da ya shafi hanji, abin da ya shafi fufu, abin da ya shafi hannu, abin da ya shafi haƙora da sauran duka sassa na jiki, wanda wayannan abubuwan da suke kawowa lalacewar wayannan sassa na jiki suna ragewa yawan shekarun da ɗan adam zai yi. Misali, in za ka yi shekara 40 kana shan taba na shekara 10, to daidai wa'annan shekarun da ka ɗauka, daidai yawan kwatin ɗin yawan shekarunka a duniya da za su yi kenan. Hakika wannan taro zai amfanar da dukkanin matasa, domin zaburarwa ne da aka yi musu da nuna musu cewar a fa yanzu a cikin wannan al'umma da muke, hakika al'umma tana neman taimakon su. To amma ta wace hanya za su bi su taimaki al'umma? Sai ta hanyar Tsayawa da dagewa gaskiya da duk abin da yake mummuna su kauce masa. Wannan shan taba da duka wasu kayan shaye-shaye da matasa suke yi ba abu ne wanda zai kawo gyara al'umma ba. Kamar yadda ake cewa leaders of tomorrow, to ana creating din destroyers of tomorrow ne maimakon leaders of tomorrow.
Abin burgewa kuma shine da ɗaliban makarantar suka ba da haɗin kai 100% yayin da suka ba da gudunmawarsu wajen shirya abubuwa na nishaɗi, kama daga muhawara a tsakaninsu, wasan kwaikwayo, rawa na gargajiya da dai sauransu.
Ku nisanci masu shaye-shayen nan, ku ƙaurace masu, kun ji, ku mai da hankali akan abin da ya kai ku. Allah ya taimaka. To, ga kuɗin makaranta.
Mu kaɗai ne muke son ilimi. Tun ƙarfe 6 kuma mun yi, wai ni yanzu ya za a ce mu tafi makaranta? Ƙarfe 6 ba.
Kai da Allah ware nan gurin, kai ka ƙara taɓa ni, na gaya ma. Kai, na gaya ma, kar ka ƙara taɓa ni. Ke ma taɓa mun wani. Ke dalla.
Ku sani cewa wannan ɗakin jarabawa ne, kuma wannan makarantar TAS ba ta yarda da duk wani abu wanda ya danganci san zuciya. Duk wanda muka kama yana satar amsa ko kuma yana leƙe, to ya tabbata cewa zai bar makarantar nan da gaggawa kafin a fito daga ɗakin jarabawa. Sunansa zai tabbata a jikin allon bango. Ku sani. A fara.
Duk bakin su ɗaya da malaman nan wallahi. Wannan bishiyar mai aibinta?
Shugabanni da malamai iyaye ne ga waɗannan yara, haka muka ɗauke su. 'Ya'yanmu ne, 'ya'yan 'yan uwa ne, 'ya'yan yayye da sauransu.
Daga bisani kuma shirin Matasa a 360 ya samu damar ganawa da shugabannin makarantar da kuma bawa ɗaliban damar bayyana irin alfanun da suka samu da kuma mahimmancin shirya irin wannan taro a gare su.
Abin da yake faruwa, harkar shaye-shaye nema take ta zama ruwan dare, ba a gida ba, ba a kasuwa ba, ba a makarantu ba. To mu kuma nan a matsayinmu na shugabanni da malamai iyaye ne ga waɗannan yara, haka muka ɗauke su. 'Ya'yanmu ne, 'ya'yan 'yan uwa ne, 'ya'yan yayye da sauransu. To wace gudunmawa za mu bayar na tarbiyyarsu? Nan gida ne na ilimi, gida ne na karatu, to ba karatun kawai muke bayarwa ba, karatu ne game da tarbiyya. To in kana so ka yi tarbiyyar mutum, dole sai ka sa ya zama ya nutsu, ya samu, yana da hankali. To wace hanya ya kamata su zama waɗannan yaran? Shaye-shayen nan gaskiya ya yi yawa. To ɗaya daga cikin hanyoyin da muke ganin za mu iya kirawo, za mu iya jawo hankalin yaran nan su saitu su bi hanya shine mu organizing wannan taro da aka yi yau. Idan aka yi, za a kirawo masana akan al'amarin. Misali kamar mun kirawo masani daga ɓangaren lafiya, mun kirawo masani daga ɓangaren counseling ya zo, kuma duk sun yi bayanai, bayanan kuma masu gamsarwa. To a tunaninmu shine idan muka tara wannan yaran aka yi musu irin wannan bayanin, wala Allah yaran nan idan ma akwai mai sha'awar yi, in ya ji irin illolin abun zai tsaya ya ƙi yi. Idan akwai mai yi, in ya ji irin illolin, insha Allah ko da bai bari gaba ɗaya ba, to zai sassauta har ta kai shi ma ga ya bar abun gaba ɗaya insha Allah.
A'a, gaskiya ba wai matsalar shaye-shaye ita ce kaɗai matsalolin da suka damu matasa ba. Amma muna ganin shi wannan shaye-shaye shine ginshiƙi, shine yake kamar na ce yake jawo ragowar matsalolin. Tunda mu nan makaranta ce inda muke da rainon yara, kuma a duk wani upbringing ana ganin cewa idan ya zama na cewa yaro ba shi da tarbiyya, shi kansa ilimin ba zai samu ba. Kuma sanin kowa ne wannan shaye-shaye shine abin da ya damu duniya gaba ɗaya, shine ya dami iyaye, shine ya dami society gaba ɗaya. Shi yasa muka ɗauke shi kuma yanda ya yawa ɗin nan, kuma muka yi amfani da area da muke ciki. Saboda yawancin yaran nan in sun zo suna ganin cewa sun shigo advanced level, suna da all freedom da za su iya yin abin da suke so. To shi yasa muke ganin cewa yanda abin rate ɗin yake ƙaruwa na shaye-shaye, banda maza da aka san da abin, mata ma sun shiga ciki, har iyaye ma sun shiga ciki, wasu daga cikin iyayen. Sai muka ganin cewa a mafi yawancin lokuta Yara ba su san ma illar abin da suke yi ba. Shi yasa wannan shashi namu na guidance and counseling muka fito da wannan ƙungiya Drug Free Club. Wannan ƙungiyar tamu ce da yara. Muka zauna mu meeting da su, mu tattauna akan sha'anin da ya shafi abubuwan da ya shafe su da kuma sha'anin da ya shafi shaye-shaye, domin wasu abubuwa ma yaran su suke gaya mana da kansu. Misali, akwai yara da yawa da zaki gani abubuwa kaɗan ne suka sa suka shiga wannan harkar shaye-shaye. Wasu sun shigo suna ganin suna da freedom kawai, dama an shigo, ai in muka shiga jami'a ko tertiary institution kana da freedom ka yi abin da ka ga dama. Wasu abokai ne suka influencing ɗinsu. So sai muka gani dole ya kamata mu create wani forum da yaran wanda za mu magance abin da kanmu da kanmu. Kuma alhamdulillah, ina farin cikin sanar da ku cewar wasu daga cikin active members na wannan Drug Free Club ex 'yan wannan shaye-shaye ne. Ba dai na so na kira su 'yan shaye-shaye, zan iya cewa waɗanda suka tsinci kansu a cikin irin wannan matsala. So shi yasa muka ga cewa babu wani karatu da zai shiga idan ya zama na ƙwaƙwalwa is not stable, ba ta da daidaituwa. Kuma duk waɗannan abubuwan da suke ta'ammali da su a jiya, irin waɗanda muka ƙwace daga hannun masu sayarwa sun shigo kafin su tadda ɗaliban, mun ƙwace da yawa. Wannan effort ne na student affairs da security office. Saboda haka muna sa ido akan yaranmu sosai mutuƙa. Abubuwan nan duk da aka yi daga jiya zuwa yau, gaskiya duk yaran ne suka taimaka mana muka yi. Abin da ya sa kuma ya zama na cewa muka ɗauki drug abuse ɗin nan, saboda shine root na kowane evil. Idan an sha ɗin shine za a iya committing kowane irin offense. Shi yasa muke ganin in muka raba yaran nan suka zama drug free, to insha Allah za a samu abin da ake so. Alhamdulillah, daga buɗe office ɗin yanzu ya kai shekara ɗaya da rabi. Da muka muna da guidance and counseling office, amma just an office, ba wani consultation room. Amma shekara ɗaya da ta wuce, effort ɗin provost ɗinmu Dr. Sani Lawan Malumfashi, shi ma da yake sociologist ne, yana da interest akan abin, shine muka samu aka yi mana counseling center ɗin. Idan kuka duba, in kuka fita, za ku ga muna da two consultation room, akwai one on one, akwai kuma group counseling. So a yawanci cases mun same su da yawa, kuma alhamdulillah waɗansu ma sun shafi iyaye. Akwai cases banda na shaye-shayen ma, akwai cases za ku ga matsaloli da suke tsakanin yaro da iyayensa. Saboda mu abin da muka sani cewa mun gan shi a karance kuma mun gan shi a ɗabi'ance, wani family problems sukan yi affected the academic performance na yaro. So akwai yara da yawa, kwanakin baya akwai case ɗin da muka yi ta bi har Hisba, na case ɗin uwa da 'ya. Muka yi ta bi har Hisba, muka dawo nan muka, alhamdulillah ba a kashe shi a Hisban ba, amma a nan a school muka samu damar, Allah ya taimake mu through adequate intervention namu da sauran counselors ɗin dai, Allah ya sa har muka kirawo iyayen yarinyar, muka reunited ɗin da su. Alhamdulillah, da yarinyar ta ma bar gidan, but a san inda take ba. Mu dai muna ganin ta a makaranta, ba mu san daga inda take zuwa ba. Amma dai through abubuwan da muka da ita, mun sessions da ita da yawa, mun je har parents house ɗin, mun je mun tadda iya maman nata da yake yarinya marainiya ce, kuma mamanta ta yi aure. Problems ɗin da suka zama suna da yawa, yarinya har ta so in ka ganta ma, dan su kansu yaran suna reporting, suna cewa 'yar shaye-shaye ce, 'yar shaye-shaye ce. Amma kuma mu da muka ɗauke ta da hannunmu muka kai ta teaching hospital, aka yi mata drug test, babu magana drugs a tare da ita. Sai dai kawai frustration ne da tashin hankali da ta shiga, sai ta zama irin kowa ma rigima take da shi, har malamai ma a school ɗin rigima take da su. To amma cikin ikon Allah yarinya yanzu ta gyaru, ta koma hannun iyayenta, ta da mana kuma tana ci gaba da karatunta. Akan irin cases kamar na matan aure wanda suke samun matsaloli ko da in-laws akan zuwa makaranta, a ce bata yi abinci ta ba wa surka ba, ba a yi waye ba, irin wannan. So su ma akwai irin waɗannan cases ɗin duk mun kashe su a nan. Abin da dai ya fi damun mu yanzu, mu a nan CAS gaskiya ba mu da problem. Sai dai a ce a cikin community ya kamata a samu irin kaman counselors ɗin wanda za su dinga taimakawa. Kuma Babban ma matsalar cases, idan mun same su ana mild cases muke iya treating, amma severe cases wanda suke sun yi ƙarfi, yaro har ya fara fita daga hankalinsa, muna referral to wannan kamar NDLEA ko kuma other relevant agencies dai wanda za su iya taimakawa. Kuma alhamdulillah muna da haɗin kai da irin waɗannan agencies ɗin, mu haɗa su da iyaye, kuma ana samun sa'a. Sai dai babban matsala yanzu kamar mata, babu rehabilitation centers for mata. Sai ki ga idan an je kuma yaro ya ɗan kwana biyu ya ɗan daina abin da yake yi din, an daina shaye-shaye, in ya dawo society, tunda bai daɗe da a inda aka kai shi aka yi rehabilitated din ba, ko sai ka ga influence na abokai ya daɗa mai da yarinya ta koma. So in dai ana so a samu maganin wannan abubuwan drugs din, dole ya zama da cewa akwai rehabilitation centers. In ma an kai yaro ne an yi masa drug therapy a asibiti, to ya kamata kuma a keɓance shi domin ya samu wani horon da zai zama na cewa ya zama mai amfani a tare da kansa.
To, shawarar da nake so in bayar ga matasa da kuma al'umma gaba ɗaya shine, shi dai akwai wata karin magana da Hausawa suke cewa yara manyan gobe. To da ƙaƙa mutum zai zama babban gobe ba shi da hankali? Idan mutum yana shaye-shaye, tana tafi da tunaninsa da hankalinsa. To idan har suna so su cimma wancan burin yara manyan gobe, to ya kamata a ce in ba su fara ba kar su fara, in sun fara su bari, insha Allahu za su cimma wancan buri na yara manyan gobe.
Duk mutanen da muka gani sun shahara a wannan garin, irin su Ɗan Masanin Kano, Ado Bayero, suwa da suwa da suwa ne, su Buhari, dukansu ba wanda ya shiga cikin shaye-shaye dukan.
So abin da zan iya cewa ga wannan taro da makaranta ta shirya, ta shirya shi ne domin ta wayar da kai ɗalibai, ba ma iya ɗalibai ma ba kaɗai, har sauran al'umma, domin su san mahimmancin ilimi, sannan kuma su san matsalar shaye-shaye ga da matasa, ko kuma in ce gaba ɗaya society gaba ɗaya. Gaskiya na amfana da abubuwa da dama ga wajen daktocin da aka gayyato da waɗanda suka gabatar da lecture. Sun ba mu ilimi masu dama, sannan kuma sun ba da karatu mai kyau ga wanda ma idan yana wannan harkar hakan zai sa ya daina, saboda irin matsalar da shi drugs abuse yake bayarwa ga matasa.
Tabbas na amfani da abubuwa da yawa game da wannan taron da aka yi. Na amfani da cewa duk wani mai shaye-shaye bai da wani muhimmanci ma a yi shaye-shaye, domin shaye-shaye bai da muhimmanci, yakan ɓata rayuwar mutum. Kuma ga mu ɗalibai ma mukan iya cewa bari mu sha wancan abin don mu yi karatu, don mu yi wannan, gaskiya baya taimaka mana. Face ma idan muka sha, yayin da muka sha muke jin mu a sama, amma kuma yayin da aka shigo cikin aji a yi karatu, a yi ko kuma jarabawa, kana fara rubutu sai ka ji ka fara jin bacci ko kuma kanka ya fara ciwo da makamantansu. A ganina gaskiya shaye-shaye bai da amfani kuma bai da ma muhimmanci ga al'umma, kuma ina ba masu yi shawara ga su daina shaye-shaye, domin shaye-shaye ba abu ba ne da yake da kyau a cikin al'umma. Idan kana ganin cewa ai kai saurayi ne, kai me kai me, ka baka manta za fa ka yi aure kuma za ka hayayyafa. Idan ka hayayyafa, kamar in ka haifi 'ya'ya mata aka zo neman auren su, ai za a iya cewa a wance ai ba mutum ɗan shaye-shaye ne, ɗan me, ɗan mari ne, wa ya mutu wa dawo gidansu, ai ba gidan arziki ba ne, me da irin abubuwan nan, domin me yanzu kiwon mutum ake ba kiwon dabba ba.
Gaskiya taron da aka yi yana da mahimmanci sosai, saboda ana ƙoƙarin nusar da samari kan cewa wannan shaye-shayen da suke ba abu ba ne ba mai kyau, saboda duk inda ake neman mutum na gari, wanda yake shaye-shaye ba zai je gurin ba. Kuma shaye-shayen nan ba zai taɓa leading ɗinka ka je ka yi achieving abin da kake so ka zama a rayuwarka ba. Kullum duk wanda yake shaye-shaye, at the end failure yake samu. A duk wanda yake shaye-shaye, shaye-shaye yana lalata mana rayuwa, kuma shaye-shayen nan baya barin mu mu zama abin da muke buƙata mu zama a rayuwa. Shaye-shayen nan da ake, abin da ake so a gaya mana yanzu, idan za ka yi karatu, ka yi haƙuri ka yi karatun, kada ka kasance kana shaye-shaye, ko kuma kada ka kasance abokananka su yi leading ɗinka toward abin da zai ɓata maka rayuwa.
Mahimmancin wannan taron shine an nuna mana illolin shan ƙwaya, marijuana, wiwi, taba. Idan zan tuna, wani malami kan cewa duk mutanen da muka gani sun shahara a wannan garin, irin su Ɗan Masanin Kano, Ado Bayero, Kwankwaso, suwa da suwa da suwa ne, su Buhari, dukansu ba wanda ya engaging, ba wanda ya shiga cikin shaye-shaye dukansu. Idan mutum yana so ya ci gaba a rayuwa, dole sai ya ware kansa daga cikin 'yan iska, ya rungumi abin da yake da kyau. Saboda shaye-shaye, duk mutumin da ya gana shaye-shaye, na farko mai shaye-shaye ba zai mulki al'umma ba. Sallah wajen sallah ne, wajen shugabanci, duk wani abu ne na al'umma mai muhimmanci, in dai kana shaye-shaye gaskiya ba za ka samu wannan wajen ba.
A gaskiya wannan taro yana da matuƙar muhimmanci saboda yana wayarwa da al'umma kai wajen nuna musu illoli na shaye-shaye gabaki ɗaya. Shaye-shaye kuma ba iya ƙwaya da shirin abubuwa ba. Shi shaye-shaye yana iya lalata mutum tunaninsa, sannan kuma ba zai ba shi daman da zai cimma manufofinsa na rayuwa ba gabaki ɗaya. Sannan kuma kamar mu yanzu ɗalibai gabaki ɗaya. A ɗalibai akwai ɗaliban da suke shan abubuwan da suke lalata musu rayuwa gabaki ɗaya wajen karatu. Mutum zai ce zai sha, ba zai tsaye karatu ba, dole ya sha wani abu saboda me ya hana shi bacci ko wannan ma gaskiya ɗaya daga cikin wani matsala gabaki ɗaya. Sannan kuma wannan taro yana ƙara wayar mana da kai, yana ƙara nuna mana cewa hanyoyin da za mu ƙara cimma manufofinmu na rayuwa. Saboda mu 'yan makaranta ne, kowa na da burin ya ga ya zama wani a rayuwa. Idan mun riga mun duba irin sha'anin manyan mutane kamar masu mulki da masu kuma shugabancin ƙasa gabaki ɗaya, ba su ɗauki harkar shaye-shaye a matuƙar hanyar su mafificiya ba. To za haka ne gaskiya yana ƙara ba wa 'yan uwa shawara mu guji wannan ta'ada ta shaye-shaye saboda ba al'ada ba ce mafi kyau.
So lallai idan muka ɗau illar shaye-shaye, shaye-shaye yana da illoli da dama. Ya zo a cikin littafin Alƙur'ani mai girma, Allah yana gaya mana illolin shaye-shaye. Idan muka tuna, idan muka ɗau tarihin Abu Jahalin, wanda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kafiri da ya kai shi Abu Jahalin kafirci. So amma shi ya ce shi baya shaye-shaye, baya shan giya, baya shan komai. Sai aka tambaye shi, aka ce ga ka Kirista, me yasa baka shaye-shaye? Sai ce lallai shi yana so ya tsira da mutuncinsa da kuma mutuncin ƴaƴansa, baya so ya yi shaye-shaye ya zo ya bugu, ya zo a ɗauke shi, bayan an ɗauke shi ya zo mutuncinsa ya zube. To don haka lallai shaye-shaye yana da illa, shaye-shaye yana da illa. Duk mutumin da yake so ya cimma wani abu a rayuwarsa to ya guje wa shaye-shaye. Shaye-shaye tana da illa.
To assalamu alaikum, za mu so mu san sunanki.
Wa alaikum salam, sunana Aisha.
To me za ki iya cewa game da mahimmancin taron nan da aka gabatar?
Eh to gaskiya zan iya cewa wani abu game da muhimmancin taron nan da aka gabatar na faɗakarwa akan illar shan miyagun ƙwayoyi. Gaskiya mun ji daɗi sosai saboda mutanen da suka zo suka yi faɗakarwa akan taron nan gaskiya sun wayar mana da kai sosai. Mun ga illar shaye-shaye, mun ga yanda idan mutum yana shaye-shaye ga sakamakon shi. Gaskiya mun ji daɗi da faɗakarwar nan, kuma akwai waƴanda ma ta sanadiyar wannan faɗakarwa da aka yi. Tunda akwai abubuwan da zaki gani an nuna idan ka sha wannan ga yanda za ka koma, ga yanda za ka yi. Eh yawwa, to a cikin mu misali wanda baya yi zai iya jin tsoron kar yayi saboda shi ma kar ya koma haka, ko kuma kan wani abu ya zo ya same shi, ko kan rayuwa haka ta canza mai. Saboda mun gagga abubuwa haka dai, gaskiya mun ji daɗin faɗakarwar nan saboda kin ga a cikin mu ma kila akwai masu yi ko tunda mu ɗalibai ne, to kin ga tunda suna ganin sakamakon, kila dama mutum bai sani ba ne ba.
Wato an wayar musu da kai kenan.
Eh, an wayar musu da kai gaskiya sosai.
So misali idan kika ji ana cewa maganar shaye-shaye, musamman ma an fi ɗora wa samari ko kuma maza ma gaba ɗaya.
Na'am.
Amma yanzu gaba ɗaya abin har da mata da kuma ma 'yan mata gaba ɗaya. Me za ki iya cewa game da shaye-shaye tsakanin mata da kuma abubuwan da yake haifarwa?
Na'am, gaskiya kin ga an wayar mana da kai sosai musamman ga mata. Shaye-shaye kwata-kwata ba shi da amfani a gare su, dan saboda zai iya haifar musu da hauka ko ya haifar musu da juyewar ƙwaƙwalwa da dai ma dai sauransu. To kin ga da aka zo aka yi mana magana, aka wayar mana da kai akan illar, gaskiya mun ga illa ce ba ƙarama ba, kuma mun ji daɗi sosai.
So daga ƙarshe wani kira za ki yi ga matasa, musamman ma mata, ta harkar shaye-shaye?
Eh gaskiya ni dai ina wa matasa kira da kuma mata 'yan uwana akan illar shaye-shaye. Gaskiya ya kamata a ce kowa ya lura ya gane a daina yin shaye-shaye. Ni dai kiran da zan iya yi wa matasa kenan saboda ba shi da wani amfani, kuma ƙarshe kin ga zai iya kai ka ga halaka kuma ya cutar da kai. Kin ga a duniya ma baka ji daɗi ba, a lahira ma ba daɗin zaka ji ba.
To Aisha, mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, duka duka dai abin da ya sauka kenan a shirin namu na wannan mako, da fatan an yi nishaɗi kuma za a yi amfani da shawarwarin da aka ji wajen ganin mun taimaka don yaƙar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman.
Ma tsakanin matasanmu, duba da kasancewar su a ginshiƙin al'umma. A sai mako na gaba idan Allah ya sake haɗa mu da ku, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, muke cewa a huta lafiya.